Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yan tsakani da Allah, wannan abin da kika kin kyauta kenan. Tunda na fuskanci kina cikin wani yanayi nake binki, nake binki, ki gaya min abin da yake damun ki. Ƙememe kika ja bakin kika kulle kika shiru, wai ke kina zance da zuciyarki. Yanzu gashi bayanin da izo likita izo ya tabbatar mana da shi irin halin da kike ciki. Yanzu wannan abin kyautawa ne a gare ki?
Ki yi haƙuri Umma. Tunda Hafiz ya yaudare ni, wata 2 kenan ban ga al'ada na ba.
Kawai dai a taƙaice, kawai kin jefa mu a cikin gararin rayuwa, kin tona mana asiri, kin gama cin mutuncin mu da kuma ke kanki. Wa ya gaya miki namiji abin ka ba gaskiya ne? Duk wani jiji da kai da ake faɗa na mace, da wani iyayi, da wani tuggu, da wani makirci, kin san Allah duk a tafin hannun ɗa namiji take. Yanzu nan zai kai ta ibarota. To kin san abin da ake cewa tsalle ɗaya a faɗa rijiya, ai dubu ba a fito ba, to shine ya tabbata a gare ki. Wannan sai ya zama izina a gurin ki. Ina za mu kai wannan bakin ciki da tashin hankali? Yanzu kama hanya za mu je ki kai ni gurinsa, shi wannan ƙwararren ɗan iskan da kika ɗauki gaskiya kika baiwa, ya zauna ya cinye miki ita tas, ya jefa mu a cikin gadarin rayuwa. Allah da ya isa. Sai mu kama hanya mu je, mu ji me zai ce game da wannan halin da ya saka ki a ciki. Yawwa. To, fito. A'a. Ba nan ne kika ce gidan ba?
Eh, nan ne.
To, ai mukulli nake gani. Yawwa. Malam sannu.
Yawa, sannu gode.
Yawwa. Yawwa. Da Allah muna son ganin mai nan gidan ne.
Wane mai wannan gida kenan?
To, ki buɗe baki ki magana, ke kika san shi.
Ka Hafiz ai ya daɗe da barin nan, ya sai da gida ya kwashe ina shi ina shi ya bar nan tun yaushe.
Eh?
Ƙwarai kau.
Ya sai da gida? Baya unguwar gaba ɗaya ya tashi?
Hafiz ya bar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Bawan Allah, da Allah baka san inda ya koma ba?
Eh to, ni ma dai mai wanda ya sai wurin nan shi ya kawo ni, ya ce in riƙa dudduba mai wurin. Amma yanzu ba zan ce ga inda Hafiz zai koma ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don ce ko kin gani? Kin ga illar zance da zuciya ko? Mu koma gida, sauran bayanin ma ya a can. Taɓeja.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu, ina wuni?
Sannu yan mata, lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Habiba nake nema.
Habiba?
Eh.
To. Me za ta yi miki Habiba? Ba ta nan.
Na zo tambayar ta Hafiz ne.
Labarin Hafiz? Kuma a nan gidan kika zo neman labarin Hafiz?
To na fuskanci dai ke ce ma kika haɗa alaƙarta da wannan shashashen yaron. In ba haka ba, don me zaki zo nan neman Hafiz? Ai nan ba gidansu Hafiz ba ne. Habiban dai da kika ce nan gidansu Habiba ne, kuma ki ji ni da kyau. Na riga na datse duk wata mu'amalata da wata ƙawa. Ba ta mu'amala da wata ƙawa, kake ƙara zuwan min nan gidan neman labarin wani sa.
Yo an ni ba komai ya kawo ni na gidan ba, kawai labarin su na zo ta bani.
Ke dakata, kake min rashin kunya. Ka duba ka ga wata ɗan mitsi, Allah ka fushe mu aikin zamani. Wai wannan yarinyar wai take neman saurayi. To mu ba za ki samu labarin sa a nan ba domin ba gidansu ba ne nan. Yawwa, kamar da kika ce kin zo neman Habiba, gidansu Habiba ne nan, kuma Habiba na yi mata iyaka da duk wata ƙawa. Ba na son mu'amalata da ita da ƙawa. Kin ji ko? Kar ki ƙara damun nan gidan neman wani labarin wani saurayi. Ki wuce ki tafiyar ki. Ba za ki wuce ba? Wannan yarinya daga ganin ta bata da kunya. Kai! Allah ka fishe mu aikin zamani. Za ta zo ta same ni in ji a ina ta samu wannan yarinyar, ta zo ta tsaya idanunta cikin idanuna ta neman bayani wai tana neman saurayi.
Bawon birni, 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 bawon birni.
Wannan. Ki hau mota. Kin gane? Zan yi miki transfer. Ki kwanta da hankalinki. Ni ba na son gan kina wani damuwa.
Kawai dai abin da nake so da kai, kaga na yarda da kai.
Na jinki.
Kada ka yaudare ni. Babban abin bakin ciki na shine na ganka da wata.
Ki kwanta da hankalinki. Na yi miki alƙawari in Allah da ba za ki gani da wata ba. Kuma kin ga ni damuwata shine ki kasance tare da ni a duk lokacin da na neme ki. Kuma wannan abin da kika duk muna yi ai na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. So nake a gyara gidan nan, kayana in suka zo daga waje sai a zo a samu mu je gida a yi magana aure. Dukkan mota da wannan abubuwan da muke. Ki kwanta da hankalinki, ai ke kaɗai ce.
Shikenan to.
Yanzu sai yaushe kenan?
Kawai sai mun yi waya.
Za ki zo gobe? Alo? Yi wallahi. Hajiya ce yanzu ta mun waya wai babu wai kuɗin gas. To in babu kuɗin gas ba za a yi mun waya ba sai a turo Maryam? Ai sai kawai sai a yi mun waya. Sai a yi mun waya kawai tura masu gas ɗin. To ta zo Maryam ɗin na ba ta kuɗin. Ah, baby na. Ana ga ranki a ɓaci. Menene?
Wace ce wacce?
Baki gane ta ba? Maryam ce ba.
Kai, faɗan gaskiya, ka san na san halinka fa.
Ai baki taɓa zuwa gidanmu ba ne, da kin je gidanmu za ki ganta, kuma in Allah da zan kai gidanmu sai ki ganta. Haba baby na, da Allah zo mu ci.
Gurin mai gidan na zo.
Baki san mai gidan ya sai da gidan ba ne? A ke duk abin da ake ba ma ki sani ba. Ai Hafiz ya daɗe da tashi da barin wannan anguwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina zan gan shi yanzu?
Oho, ina kuke haɗuwa da shi?
Ai ana muke haɗuwa.
To lallai sai ki je can ki neme shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, yanzu ina zan gan shi? Dan Allah ka taimaka min.
Saboda haka ki fita kawai ki je ki neme shi inda kuke haɗuwa.
Dan Allah ka taimake ni, Hafiz macuci ne, ya cutar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke baiwa Allah, da Allah ya je ki.
Na shiga uku, inna Allah ya isa ban yafe.
Kawai za ki zo ki da wani Hafizu Hafizu. Waye Hafizu?
Kin yi magana ke ta ni ba na gane abin da ke faɗa.
Hafiz, kana nufin duk abin da nake faɗa baka ji ba?
Wallahi ba na jin abin da ke faɗa, ki maimaita abin da kika faɗa kawai.
Ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba kai ba, Hafiz. Ya za ka min haka? Ya kamata mu haɗa kai a zubar da wannan abun kafin iyayena su sani. Idan suka sani, Hafiz, ina cikin matsala. Ya kake son na yi da kaina ne? Don Allah Hafiz, ka tausaya min, ka dube ni don Allah.
Wai ke aikin Allah muka da kike zuwa kike haɗa ni da Allah. Ya ki zo ki dinga haɗa ni da Allah bayan kuma ba aikin Allah muka yi ba. Abin da fa Allah ya hana shi muka yi. Mun zo mun yi aikin shaiɗan ki dinga ce mu kina wani ce mu da Allah za mu.
Yarinya, abin da nake so da ke, ki bari za mu yi magana da shi, za mu zauna mu tattauna ni da shi. Kin ji yarinya? Kada ki damu, in Allah yadda za mu same shi, za mu tattauna, babu matsala.
Yawwa, ta Galadima. Ta tafi ko?
Ta tafi.
To ya magana sai da motar nan.
To, wannan magana sai da mota ai abu ne mai sauƙi.
Je dan Allah ka samu wanda zai sai motar nan. Motar nan zan sai, je ka da Allah.
An gama. Wannan ai an wato ɓarin man shanu ai. Kai yanzu nan kuwa.
To ina ganin.
Sha. Rabu da alaƙaƙai ko na huta na ji daɗi haba.
Habiba, me nake shirin gani? Me wannan din? Me za ki yi? Maganin me wannan din? Yi min bayani da bakin ki. Ki gaya min abin da zaki da shi mana. Ba za ki min bayani ba? Ba za ki gaya min ba? To in ba za ki gaya min ba, Allah ya sa ya kunne na ya jiyo min wai ki rabu da alaƙaƙai ko? To da ki rabu da alaƙaƙai. Zaune kin aika ki lahira daga ke har cikin. Da kuma jin irin wannan. Wannan cikin na gaya miki sai kin haife shi. Yar kundin uba. Uban wane ne ya aike ki? Ga wulakanci a gidan uban wa ma kika samu wannan abu.
To kin kira na gani ke nake saurare har zan fita kika kirawo ni gani na dawo gaya min abin da yake bakin ki.
Wai dama akan maganar yarinyar nan ne na ce yanzu cikin nan yanzu ya za mu yi?
Ciki ya za ku yi? Yaya dai zaki ba dai ni yaya zan yi ba. Ni abin da bai shafe ni ba ne. Lokacin da yake cin kaji kike tauna kashinsa ki furza ki ɗaule miki kwankwada. Kun san da ni ta zo ta ɗinka miki kaya ta mai da ke ma yarinya sai ta miki ɗinkin yara a unguwa a dinga zagi na idan kin fito. Ga matan malam malam nan ta fito da ɗan kaya ƙil ke ba kunya ba jin tsoron Allah kin ɓata yarinya kuma sannan abu ya faru. To me mun zafi ba abin da ya shafe ni abin da ya shafe ki ne. Kin ji na gaya miki kar ki kuma tsoma baki ki tsoma ni a cikin wannan magana. Kina ji na da kyau ko? Idan kuma kin ji wallahi ranki zai ɓaci. Zan miki wulaƙanci a gidan nan wanda zaki mamakin sa. Kuma in kore ki daga cikin gidan nan kuma tare yara su dinga miki a cire. Kin ji na gaya miki. Saboda haka kin ga fitata ma.
Allah ya mana magani.
Yawwa, na dawo. Kin san Allah, kada ki yadda yarinyar nan ta haihu a gidan nan. Muddin yarinyar nan kika bata ta haihu a gidan nan, ranki sai ya ɓaci. Wallahi sai ranki ya ɓaci. Sai ne miki wulakancin da zaki mamakin sa. Kin ji ko? Kin ji na ga miki ko? Ki buɗe kunnuwanki, ki kuma ba da hankalinki, ki saurari abin da nake gaya miki. A hirɗinki, a hirɗinki ina mai ja miki kunne. Wallahi kar ki yadda yarinyar nan ta haihu. Kin ji na gaya miki, kin ga fitata. Kuma in ji labarin kin bata din ta haihu a nan. Kin ji na gaya miki ko? Idan kuma na samu cewa kin batta ta haihu a nan gidan, wallahi ranki zai ɓaci. Za ki ga inda zan keta ki, in ci miki mutunci, in ci miki zarafi, in tara miki yara su miki atire a nan unguwar.
Wato Malam Labaran.
Na'am.
Ka san abin da isa na ce ka zo ka same ni a majalisa?
Ina jin ka.
Abin da isa ka ga ina ta kwaɗayin yaron nan ya sayi da gunna don in samu jari. Shi ɗan autan maza zama da shi ka san yadda zaman yake. Ko ba haka ba ne?
A to ake kafe ni sanin halin sanda kuma ke tare da shi.
A ƙwarai kuwa, yau abin da mutumin da kai zamani da mahaifinsa. Yanzu ka ga gidan nan shine irage sai gidan gona. To fa yayin da aka yi ƙurmus sai a yi haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance.
Kai ma ka batu haka yi.
To wannan ko in aka yi kaga zan samu in samu jari a hannuna.
In dai wannan ne an gama.
Na'am.
Yanzu ina rabuwa da kai ɗin zan je in sai kati in sa a wayata in kirawo Alhaji na.
To.
Kuma na san ina gaya masa zai garzayo ya zo kan magana wannan gida.
A'a.
Inda don wannan ne kar ka samu damuwa.
To shi kenan. To ya daidai.
Wannan an gama.
Shi ɗan autan maza na san me zan ce masa, mu samu mu yaga da kauri.
A to kai ka san halin wanda kuke tare da shi.
Kai ka tsira ni ma in tsira.
Ayya. Ba wani abu. To amma dai Allah ya yarda a yau ɗin nan ma zan mai waya.
To
Cewar an sami gida wanda zai zo ya gani mu gan shi ya siya.
alhamdulillah, sai kai ma bayani ga Ladima ne yi magana gida. Tunda an tashi fitarwa ka san ko kuwa.
A ba wani abu ai.
Maryam, ki yi haƙuri, yi haƙuri, ki je gidan Gwaggo ki jira ni. Saboda yanzu ma sauri nake yi kada ya shigo ya same ni tare da ke. Saboda ya ce dole sai kin tafi, babu yadda zan yi.
Yanzu Umma korata za ku yi kenan?
Ba kore ki ne ba Maryam, ba wanda zai haifi ɗan shi ya ce ba ya son shi ko kuma ya kore shi. Umarnin mahaifinki muke bi, shi ya sa Maryam ki yi haƙuri. Ki je gidan Gwaggo ki jira ni. Ina nan zuwa sai na zo.
Ba za ki zo da wuri?
Yanzu insha Allah ina nan zuwa. Maryam, ki yi haƙuri.
Bawon birni, bawon birni, bawon birni, bawon
Yawa, yaya ake ciki?
Hello Alhaji. Eh Alhaji, an sayar da kangon nan. Eh, dama maganar kuɗin ne nace na iya kawo masu gida ko kuma a sasa account.
A'a, ka saka mun a cikin account ka ɗauki 150,000.
To Alhaji, Alhaji 150 zan ɗauka. To amma kuma Alhaji 150.
Sai dan ka sai da gidana zaka a karan banza ma ba zuwa kake nake baka kuɗi ba. In kuɗin suka ƙare, 150 ɗin suka ƙare, tunda ba gida kai sai in ƙara maka.
To shikenan Alhaji. To shikenan, tunda in na dawo a iya ƙara mun, to ba komai ai. Ta Alhaji, godiya nake. Sai ka ji na Alhaji.
Shikenan, ka turo min, baka san lamba account ɗina ba ne ba, to ka saka mun a cikin account ɗina. Kuma ka ɗauki 150,000. To shikenan, ina jiran alert ɗinka.
Ta to yau akwai bariki. 150? Ina ma zan yi ne nan, zan yi ko nan ne? In bi ta nan dai.
Bawon birni, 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 bawon birni.
Yauwa, ai gidan na sayar hajiya, Kawai yanzu abin da ya rake gidan gona ne. Hajiya, ai abin da nake so in sanar da ke, gidan nan fa na samu na sai da shi. Yanzu haka ma ina gidan gona. Yanzu ma ina gidan gona, wanda muka yi magana gidan gona shi nake so ya zo ya ga wajen ya bani kuɗin na haɗa in kawo miki. Nan dai zan zo inda muka saba haɗuwa, nan ɗin zan zo. To shikenan Hajiya. Eh, zan zo. To na gode.
Ba? Yau Alhaji, kana lafiya? Madalla. Ai magana gidan nan Alhaji, wato komai ina ganin gidan nan, mai gidan nan fa a matsafa yake Alhaji. Saboda haka ka yi sauri ka zo a dan wannan mabukaci ne gaskiya. Eh, sosai ma kuwa.
To banda abinka, shi gida dai in aka sallama, in an dai sallama kawai ba kuɗi za a bayar ba. Ka san tsaye dan bariki idan yana son in ya matsu da kadara zai siyar fa. To shi fa ya ba ruwansa da wata riba ko a yayi same shi, to a ba kuɗin banza ba ne dama, a farau faran banza suke karewa. Ka gaya masa kawai in an sallama kawai kai mun magana in turo kuɗi kawai, shikenan magana.
A sosai ko Alhaji, ai gidan ba laifi kuma garaɓasa za a samu a wannan gida, saboda mai gidan na fuskanci a cikin buƙatar kuɗi yake, kuma ta yi za a yi masa wanda ana ta yi mana san sallama gidan nan zai Alhaji.
No, ka san shi gidan dai ba local area ba ne, mu kawai muna son sa. Eh, kuma dole zai daraja ai. A to ka sani ko ni ma sayarwa zan yi, ni dai ina buƙata kawai tunda dai zai sayar kawai shikenan, ka gaya ma ya sallama abin da ya sallama, kai mun waya in turo kuɗi kawai account, shine kawai abin da za a yi. Transfer ma zan muku. Eh, to shikenan, sai na ji ka, ina jiran ka daga nan da ya zuwa la'asar da Allah.
Eh, gidan, eh, kwarai gidan inda yake gidan nan ba local area ba ne. Sosai kuwa, ai gida ne gwanda manyan gidaje suke, kuma mai gidan ma dan bariki ne, ana bashi kuɗin ma zai kawai bariki da kuɗin. Sosai, ai mabukaci ne shi aka yake ya da kadarorin sa ma, wannan gidan da ya kawai rage dan gidan gona nasa. To haka ina so ka ƙoƙari ka zo a biya gidan. To shikenan, sai ka zo Alhaji.
Wato wannan al'amarin zuciyata ta yi sanyi zaman da muka yi da malam ya min nasihohin nan, wato baki jini yadda gwiwata ta yi sanyi ba. Gwiwata ta yi sanyi, wai kaza ta taka gishiri. Saboda haka na haƙura. Wannan ƙaddara ta Ubangiji mu rungume ta. Allah ne ke ɗora bawa dukkan yanayin da ya tsinci kansa a ciki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kamar yadda ko da yaushe nake gaya miki, ki riƙa addu'a. Kin ji ko? Babu wani abu. Mu miƙa wa Allah lamarinmu, kuma da sannu shi wannan azzalumin da yake ganin ya zalunce mu, da sannu da sannu wannan yaron sai ya zo har gida ya same mu, haƙƙi ba zai taɓa barin sai ya zauna lafiya ba, saboda ya riga ya zama azzalumi. Yana ganin ruwa ta sha, muna zaune zai zo ya same mu da ƙafarsa. Ki kwantar da hankalinki, babu wani abu kuma insha Allah da zai faru daga ɓangare na. Kar ki ƙara kuma yunƙurin cewa za ki illata kanki ko ki sha wani abu ko ki menene. Mu miƙa wa Allah lamarinmu. Kin ji ko? Shi mai haƙuri yana tare da Allah. Idan Allah ya ɗora bawa jarraba, to sai kai ƙoƙari ka ga Allah ya taimake ka ka ci wannan jarraba. Jarrabawa ce Allah ya ɗora mana, sai mu miƙa wa Allah lamarinmu. Ke ma kuma ki ta addu'a. Dama ina yawan gaya miki ki dinga yawan ta addu'a. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ban mu haka ba, ko da ba mai zamani da shi ba, akwai abubuwa da ya faɗa wanda ya faɗa a kan 'yan lokacinsa yake faɗi har mu har illa ma sha Allahu. Ki riƙe addu'a, Allahumma lakal hamdu kullu wa ilayka yarji'ul amru kullu. Ki dinga yi, ki miƙa wa Allah lamari. Ubangiji Allah ya mana maganin wannan tashin hankali da muka shiga. Kin ji ko? Allah ya kiyaye. Babu komai, ki kwantar da hankalinki. Ni zuciyata ta riga ta yi sanyi wallahi. Amma dai gaskiya dai raina ya ɓaci. Kuma ni ma sai dai in ta istighfari, domin idan Allah ya ɗora ba kaddara ya nuna ɓacin ransa kamar bai yarda da kaddarar Ubangiji ba ne. Kin ji ko? Magana ta wuce, ki kwantar da hankalinki. Ki ta addu'a kina istighfari. Kin ji ko? Allah ya kyauta.
Yau abin da yasa na ce ka zo daman ka same ni, kangon nan nake so in sayar. Saboda wata buƙata ta taso min, ina so ne amfani da kuɗi.
Haba dan wata mana, haba Alhaji.
Yanzu ai haka a ce a ta daga kadarori ana sayarwa, yanzu kwanaki gidaje biyu aka siyar. Kuma yanzu ka za a sayar da kangon nan, kuma na kai ba wani kasuwanci kake da kuɗin nan ba. Eh?
Haba, ka gama? Na ce ka gama? Tambaye ka nake, ka gama?
A ba wai.
Wai wannan kangon mallaka ta ne ko mallaka ka ne?
Naka ne.
To ina da buƙatar kuɗi. In za ka nemo wanda zai siya, ka nemo ka samu wani abu. In ba za ka nemo ba, zan nemi wanda zai siya kangon nan ya bani kuɗi na.
A ba za a yi haka ba, za a nemo, za a nemo.
To duk na san me dalilin da yasa kake baka so a sai da kangon nan.
Amma
Ɗan harkokin da kuke yi shine kake so kake tunanin za su tsaya. Ba tsayawa za su yi ba, zan baka kuɗi ka je ka kama ɗaki. Ka ɗora daga inda ka tsaya.
A ya haka? A to shi kenan.
So nake yi a fage na iskanci ka ƙure wa iskanci gudu. Ni ma so nake ƙure masa gudu. Za ka yi min shirin.
To shi kenan, Allah da za a yi ƙoƙari a siyo, a za a yi ƙoƙari a sayar da shi ba komai.
To shikenan, to da Allah ina kada ka ɓata min lokaci ba.
To shi kenan. A ba ɓata lokaci.
Kuma za ana ka wanke motar nan.
Malam Hafizu, ga Malam Labaran ya dawo.
To,
Kuma ya yi wa mai gidan nan nasa magana, har ya ba shi umarni ya zo ya ga gida.
to,
Yawwa,
Ladima, ka san buƙata ce muke da ita.
haka ne.
Mu kuma akan buƙatar mu muna iya rabuwa da ko menene shi.
A wannan haka yake, ha, ƙwarai kuwa.
Ka je yanzu shi Baba Galadima ya san gidan nan, ya san saƙo da lungu. Ya je ya nuna maka, ka ga gida, ka kirawo mai siyan gida ya turo kuɗi a zo a gama magana. In zuwa zai ma ya zo, in wakili, duk dai abin da za a yi so nake daga nan zuwa gobe a gama komai.
To amma ina da magana.
To,
Magana percentage. Kar ba na son matsala ne ni. Ka san kun san ko ɗan abin da
to tsaya ka ji. Maganar da Malam Hafizu i gaya ma, abin da zai bayar babu fashi.
Ba wani abu.
Yanda ka san Alhaji Shehu Laja haka na san Malam Hafizu.
Zo zo mu je ka je ka wani mai da za an gama.
Mu je in nuna ma saƙo da lungu na gidan nan.
A yau kuke son kuɗi an gama ciniki ba za a ba ku.
A mu da mun fi son haka ma?
Eh, ba wani abu. Son matsala ne yasa.
Wani ma ko a lahira ya samu wannan falillahi alhamdu zo mu je ya gani.
Yawwa Hajiya, yanzu ma magana gidan muke. Eh, in Allah ya yarda in dai ba a samu kuɗi yau ba to za a samu kuɗi gobe. To shikenan, a haba haba, ai zan zo nan inda muke haɗuwa. Eh, nan zan zo ɗin. Ba damuwa. Na gode. Ka san kafin mu tashi akwai wata hanya za ta zo an jima, je ka duba mana mu ga. Ga an share gidan.
Hajiya, ba abin da za mu ce miki sai Allah saka miki da alheri kamar yadda kika yi ta fama da yarinyar nan. Tun da uban yarinyar nan ya mutu ke kula da yarinyar nan yadda kika san ana kula da ƙwan zabi. Hajiya, haka ke kula da yarinyar nan, amma sai da abin nan ya zo ya faru. Sai dai ba abin da za mu ce sai dai kawai mu ta addu'a Allah ya kiyaye 'yan baya, Hajiya.
Haka yake. A gaskiya abin babu daɗin ji. To ya zami, Allah ya riga ya saukar. Tunda nake ganin yarinyar nan tana ta shiga wani yanayi, haka nake ta fama da ita, nake ta bibiyarta, me yake faruwa da ita, ta ƙi ta gaya mun. Kaga dai da ta biyo ruɗin zuciyarta, wai ta tsaya tana zance da zuciyarta. Ni ban taɓa ganin inda mutum zai yi rayuwa ya ce ba zai gaya wa kowa halin da yake ciki ba, sai dai ya zance da zuciya. To abin dai da ya ja mana kenan wannan al'amari.
Yanzu dai kin ga abin nan ya riga da ya faru. Shi kuma irin wannan ka bari a haifa abin kunya. Ka kashe kuma ka yi kisan kai. Saboda haka ba dai abin da za mu ce dai sai dai kawai dai mu ta faman addu'a Allah ya kiyaye 'yan baya. Kuma daman na zo ne dai mu ɗan jajjaɓawa dai junan mu tunda da mu da ke da su duk ɗaya ne.
To ba abin da za mu ci sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya fidda 'yan baya. Ya za a yi, dole ne a rungumi kaddara. Allah ya riga ya saukar mana, mun kuma runguma, sai Allah ya kiyaye gaba.
Sai dai mu ta ce miki dai Allah saka da alheri abin da kika yi, Allah biya kira na gobe kiyama. Saboda haka ni zan koma, Allah saka da alheri. Yau Allah saka miki da alheri.
Shikenan, shikenan, godiya muke, madalla.
Madalla, na tafi.
To abin da ya sa kika ji na ce ki zo gida kar ki same ni a asibiti. Saboda kin san wannan aikin wahala ne da shi. Kin gane? So saboda haka ba ma wannan aikin a asibiti sai a gida. Amma fa ina da dokoki akan wannan aiki. Kin gane?
To menene?
So bayan kuɗin nan da kika biya, dole Yanzu da farko ma dai za ki kwana a nan. Eh, kin gane ai. In kika kwana a nan insha Allahu da safe za ki tafi babu ciki. Na gama na zubar da shi. Kin gane? So amma fa sai kin yi wani abu.
Wai ya wani abu kuma, dakta?
Ki gane mana, me kika je kika yi da? Za ki nuna muke ba wayayya bace ne? Kin amince ko baki amince ba?
Shikenan, na amince.
To shiga mu je.
Lalle kam. To bari an gaya miki, kina ji na? Ki kalle ni sosai, ki sa idonki a cikin idona. Duk wata harka ta soyayya, Allah sai dai in ganki. Gaskiya nake gaya miki, ba wai kallon zaki tsaya kina yi ba. Duk wani abu da kike yi, da wani kulumboto da kike yi, da wani kewaye-kewaye da yake yi, to ni ga ne ba jiyo ba. Kar ki taɓa tunanin ko wani ne kewaye ta bayan gida ya gaya mani, ko kuma a'a ni aka zo aka sa ko aka kira ta waya aka gaya mani, a'a ni ga ne ba jiyo ba. To bari an gaya miki, gidan sa Hafizin da kike zuwa. Gaskiya ne mana, ba mu gaya wani buɗe baki. Gidan sa Hafizin da kike zuwa har aka yi miki wannan abu.
Wallahi.
Kai da yi mun shiru da Allah, ni zaki ga wannan ba na so irin wannan. Yi mun shiru, duk wata rufa rufa da zaki, to na sani. Laka ni ina matsayin ba wani ba gaskiya ba ne, yi mun shiru, ba wani ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ne.
Ni ina ganin cewa ni mutumin kirki ne, kuma dukkanin jama'ar unguwa gabas da yamma kudu da arewa kowa yana gina da mutunci da kimata. Ki zo ki zubar mun da mutunci. Ke a tunanin ki a shikenan a rarrafa a rarrafa a zo a samu a auren nan nan ku kina da ciki, to ba zai yiwu ba. Kar ta san ka, na san komai. Ke wallahi da abin da kike min shiru, na san komai. Ba dan ga miki. Da haka ki koma ki dan sa Hafizin duk abin da ya kamata a je can a je, amma ni na wuce wannan. Kin ji ba wani kai na ga min shiru kawai. Da haka bar ma an ga miki. Kafin a ce abu in buɗe ido na, wallahi lalle lalle kan ki sauka daga motar nan, in ko ba wallahi ranki zai ɓaci. Dan wallahi dan buɗe wani in tura ki ko ki mutu ko ki kare ko ma ki damage, to wallahi ba abin da ya shafe ni.
Haba yaya.
Ba ya me ba do ya me wallahi da kike yaya. Da kike tamkar zan aure ki, amma ba yanzu ba. Tsakanin ni da ke aure babu. Da fita ki ba ni waje wallahi, ba na fita ki ba ni waje da Allah.
Habiba kenan. Wato lokacin da wannan waƙi'a ta hau kanmu ba ƙaramin mummunan tashi hankali na yi ba. Amma wani abu da Allah ya taimake ni sai na dawo cikin nutsuwata. Saboda babban kuskure ne a ce wani ibtila'i ya faɗa kan bawa musulmi wanda ya yarda da Allah kuma ya bijirewa godiyar mahaliccinsa. Saboda haka wannan al'amari Allah ne ya ɗora mana, kuma dole ne mu rungumi ƙaddara, saboda tana daga cikin imani, yadda da ƙaddara ginshiki ne daga cikin shika-shikai na musulunci. Wato babban kuskure ne ga mutanen da suke bijirewa irin wannan al'amarin. Saboda haka ni na rungumi wannan ƙaddarar. Kin gane yanzu idan da a ce ban yadda ba, na kyamace ki, na kora ki, kin bi uwa duniya, in kika tafi ban san hannun da zaki faɗa ba. Ƙarshe ki zame wa al'umma fitina, ki gagarewa mutane gaba ɗaya. Duk inda kuma kika shiga kika zama wani abu, iyayenki su za a hanga. To saboda haka ni ce a haƙu ya kamata in rungumi al'amarinki a matsayina na mahaifiyarki. Wannan ba komai ba ne, mun rungumi kaddara kuma mun fawwala wa Allah yinsa. Ke dai shawarar da nake baki, ki ci gaba da yin addu'a, kina istingifari, kin ji ko? Kina neman gafarar mahaliccinki. Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Umma, na gode da irin kulawar da kike nuna mini. Duk da ƙaddarar da ta hau kaina, bai sa kin guje ni ba.
Babu komai. Saboda haka ki tashi yanzu ki je ki alwala, ki je ki sallah, ki nawace addu'a, kina miƙa Allah lamarinki, ki yawanta istingifari. Kuma ni ma ina cikin yin sa saboda Allah ya yafe mana baki ɗayan mu. Ai dukkan mu masu kuskure ne. Kin ji ko? Tashi je ki.
Hello? Doctor, gashi mun zo wajen naku. Kuma ka gan wajen naka babu signboard. Balle mu san inda za mu je. Eh, to kai maza maza ka zo. To da kyau, sai ka zo, muna jiran ka. Eh, muna jiran ka. Kin ga mun same shi, yanzu zai zo. Kwantar da hankalinki, yanzu zai zo.
Muje. Kina ta damu mutane da ifu, wayyo Allah, wayyo Allah, kin je kin ɗauko cikin ki an zubar miki, kuma ki tsaya kina damu mutane da ifu. Dan Allah gafara mu je.
A'a. Ya zai min haka? Ya ce kuma idan na zo nan layin in kira shi, kuma ya zai min haka ya kashe wayar shi.
Mutumina kai aiki ba daɗi da gajiya aiki.
Ya yau? Ba daɗi kamar yaya kenan?
Kai aiki in ina nan aiki in ina ciki ban huta ba.
Ban gane me kake so ka ce ba.
To kulliyomin baƙin 'yan mata kala-kala sun fara zuwa gidan nan kenan.
Ta baya da ƙura fa kake nufi kenan.
Kai wannan Hafiz da ya zama wannan gida, kai wai shi wace irin rayuwa yi ne wai a gidan nan ne wai?
Kana nufin Hafiz ya bar baya da ƙura kenan? Kai kake tare da shi, ni na san rayuwarsa.
A ni ma ba tare nake da shi ba, na dai ji tarihin shi da na zo nan na mai gida na, ka san mai gida na shi ya sai gida.
Okay. Da. Ina akwai lauje cikin naɗi.
Ka wannan tago idan ina nan zanne na zo kamar in dan huta a nan. Yanzu za ka da na hango wata baby ta taho nan, ni na san kawai magana kenan. Ba ni da natsuwa in ina ciki, in ina kwance. Yanzu za ka ji kwan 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 kwan. Ina tunanin wani ne daga ɓangaren Alhaji kawai, sai dai in da na yau sai dai in ga yan mata ne an zo ana ina Hafiz, ina Hafiz.
Eh, sai ga 'yan mata ne kawai. Sai ka ce su je can su neme shi.
Kai gaskiya gayar nan yayi wata irin rayuwa.
Can su je su neme shi. Ka san me za ka yi?
Eh,
Ka nuna yanzu idan suka zo ina Hafiz ba ka san shi ba kawai.
kawai fa ni abin da ni yanzu ma kawai nuna masa zan yi, kawai ni fuska zan riga masa.
Ba nan ne gidansa ba, ya bar nan kawai.
Kawai in su zo ku je can ku neme shi, ni ba ruwana.
Yawwa, ba nan ne gidansa ba, Hafiz ya bar nan.
Na rasa ina zan sa fuska ta game da wannan al'amari.
Kawai shi kenan.
Kai.
Hello? Ka wuni lafiya? Lafiya ƙalau. Ya magana gidan gonan nan?
Tsarin na ga yana kyau yadda ya kamata.
Yi wallahi.
Kuma ciki sai gyare-gyare ake.
Eh, ka san akwai wanda zai ya sai gidan.
To alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Watan wannan al'amari naka yana bani tsoro matuƙa. Malam Hafizu, ka sai da gida, ka sai da gona, ka sai da mashin ɗinka na hawa. Malam Hafizu, me kake da kuɗi? Me kake yi da kuɗi kake sai da wannan kadarori naka haka? Wannan al'amarin yana bani mamaki.
To, tunda dai ba neman wani abu kake a wajena ba, zan gaya maka me nake da kuɗi. Mota ba sayarwa ne ba.
Alhamdulillah.
Eh, akwai inda na je na ba da ita.
To alhamdulillah.
Kuma wannan gida da nake ciki, wannan gyare-gyare da kaga ana yi wanda ya siya ne yake gyare-gyaren, dan ni na kusan tashi.
To.
Kuma maganar gona da kake cewa da gidan gona, to ai buƙata ce ta kawo hakan, shi isa ka na siyar. Yau zan kai ka inda nake kai kuɗina.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, na ji daɗi. To banki ka buɗe? To ni tun da nake da kai a rayuwata ban taɓa ganin hankali da natsuwa sun tabbata a kanka irin yau ba. Kuma na ji daɗi da kace ba siyarwa kake ba, komai yana na aji. To masha Allah, banki dai ka kai.
Na gode.
Sabon banki aka buɗe.
Na gode, zan kai ka wajen yau.
Jaiz Bank ne ko wani banki ne dai ake ta ajiya.
A'a, a'a, zan kai ka da inda nake aje kuɗi na.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh to, na eh.
Hafizu. Iyakacin ka nan?
Eh,
Amma yanzu ya sabga na nan daina ta ko?
a ban daina ba.
Ye?
Yauwa sanajiya. Yauwa sannu. Na sai da komai, na haɗa komai. Wannan kuɗin ne a ciki.
Ban fa gane ba.
Kai,
Hajiya kai wallahi ba za ka tafi da mota. Kawai ka
Shikenan, sai mun haɗu.
ban fa gane ba Hajiya. Hajiya. Kai.
Bawon birni, bawon birni, bawon birni, bawon birni.
Mu sai da gidanka na gado ka zo ka ɗauki ƙakitan makatunan katuwar mace a mota ka ɗau kuɗi ka bata. A Hafizu baka da hankali.
Kai, baka da hankali?
Hafizu.
Baka da hankali.
Ni ne ban da hankalin?
Duk wanda ya ce zai shiga tsakanina da Hajiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan sai mutuƙar ɓaci.
Hafizu.
Kai, kai, kai.
Hafizu. Hafizu. La ilaha illallah. Hafizu. Hafizu.
Me kake so ka yi?
Kashe ni za ka yi Hafizu.
Autan maza, wai ina motan ka ne?
Mota ta? Kin ga wata kamar ita, a manta ta faɗa rami.
Rami kuma wani rami?
Ka manta.
Dakata, anya autan maza kana da ma lafiya kuwa?
To, haka dai nake ji kamar ina da lafiya kamar bani da lafiya.
Gaskiya ba sosai ba. To ya alƙawarin mu?
Eh, in aka min transfer zan yi miki transfer.
Ban yarda da wannan ba. Ban fa yarda da wannan ba, ka kashe kunnenka ka ji ni, ka saurare ni, ka ji me nake gaya maka. Ban fa gane da me kake nufi ba fa.
Wai magana kike ni fa ba
A'a, barin leɓe nake yi. Na ce maka barin leɓe nake yi, ba magana nake ba. Ban gane ba. Ta.
Kin ga dan Allah taimaka min da ₦100 in hau adaidaita sahu.
A'a, gaskiya wallahi ba lafiya a cikin al'amarin nan.
To ban tafi haka.
Ai dole ne in je wannan abin da aka kulla gaskiya dole a since shi. Ba zan iya wannan rayuwa da wannan mahaukaci ba. Ai ya zare.